Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yan uwa masu kallonmu masu sauraronmu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwaya guda biyu, riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya, sai bayanin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule, sai ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na waɗannan ayoyi na ɓangaren riwaya sannan da tajwidinsu. A yau a tare da ni akwai arammomi guda biyu. Na farko aramma Abdulmajid Abdulrashid, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq, sai aramma na biyu Abdulrahman Ahmad Thalith, wanda zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. A shirin da ya gabata, idan ba a mance ba, mun tsaya ƙarshen suratu Muhammad ko suratul Qital, kamar yadda muka yi bayani a ra'ayin wasu malamai. Sai yau za mu tashi farkon suratul Fathi. Na makaranta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها،
جنات
جنات تجري من تحتها الأنهار ويكفر عنهم
جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم
ولعنهم، النبرة هنا هكذا.
وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
وتوقر لو بدأت وتوقر ولكن ما فيه مشكلة. نعم. Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi da muka ji daga bakin Aramma Abdulmajid Abdulrashid. Yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya daga bakin Malam Abdulrahman. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Malam Abdulrahman. Hadithi ya tabbata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam al-Bukhari ya fidda shi, haka al-Imam Ahmad bin Hanbal ya fidda kwatankwacinsa a cikin Musnad nasa, haka al-Imam Nasa'i, haka al-Imam Tirmidhi rahimahumullahu ajma'in. Wannan sura Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gudanar da sulhu na Hudaybiyya. Wato Hudaybiyya wuri ne wanda yake kusa da Makkatul Mukarrama, kamar yadda za mu ƙara cikakken bayani nan gaba. A lokacin sahabbai sun shiga wa cikin hali da damuwa sosai, saboda Annabi ya zo da niyyar yin aikin umra, sai sahabbai suka hana shi shiga Makka. To da ƙarshe aka yi sulhu. Bayan an yi sulhu, Suna hanyar dawowa, Umar bin Khattab har ya zo ya samu annabi ya ce, shin mu ba a kan gaskiya muke ba? Ya zo ya ma annabi magana su uku, farko bai ansa masa ba, sai ce thaqilatka ummaka ya ibn al-Khattab. A wata riwaya ya ce ya Rasulullah, alasna alal haqqi wa hum alal batil? Shin mu ba muna kan gaskiya ba ne, su kuma suna kan bata? Ya ce na'am, bala, haka ne. Sannan ya ce idan mu an kashe wasu daga cikinmu, mu ba aljanna mutanenmu za su shiga, su kuma wuta? Sai ya ce eh. Da ƙarshe a bai dandara ba, ya koma wajen Abubakar Siddiq ya kai kuka zuwa annabi. Sai ya ce masa inni rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan yudayyani Allah azza wa jalla abadan, Allah ba zai taɓa tozartar da ni ba. Sai ya tafi wajen Abubakar ya kai wannan ƙaran. Sai Abubakar ya ce masa annabi fa manzan Allah ne, lan yudayyi'ahu Allahu azza wa jalla abadan, Allah ba zai taɓa tozartar da shi ba. To da ƙarshe sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan sura inna fatahna laka fathan mubina. A riwaya ta Anas bin Malik wadda ta zo cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, sai wani mutum ya ce ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, a wannan shin buɗi ne? Sai annabi ya ce ƙwarai buɗi ne, saboda ganima da za a samu ta Khaibar Allah subhanahu wataala ya keɓance ta ga waɗanda suka halarci wannan sulhu na Hudaybiyya. Kuma sulhu Hudaybiyya wato an yi shi a shekara ta 6 ne, wanda adadin sahabbai an yi saɓani, wasu riwayoyi 1300, wasu 1400, wasu 1500, amma an fi rinjayar da 1400 kamar yadda hadithin Jabir ya zo cikin Sahihu Muslim yake cewa mu wanda muka yi sulhu Hudaybiyya 1400 ne. Kuma annabi yake cewa antum khairu ahli al-ard, a yanzu ku ne kuka fi kowa dukkan mutanen da suke doron duniya daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala. To wannan fathi ne kamar yadda annabi ya ce, saboda Allah ce inna fatahna laka fathan mubina. Har sahabbai suke cewa ku kuna ganin fathi shine fathu Makka, amma kuma mu a wurin sulhul Hudaybiyya ne, saboda bayan an yi sulhul Hudaybiyya a shekara ta 6, kafin shekara ta dawo da suka yarjejeniya zai zo ya shiga Makka ya umra, mutane sun yi ta shiga musulunci. Sannan aka je Khaibar aka samu ganima masu ɗimbin yawa wanda suka ci suka more sahabbai wanda suka halarci sulhul Hudaybiyya. Sannan har wasu sahabbai suke cewa ba mu taɓa ci mun ƙoshi ba sai da me, sai bayan sulhul Hudaybiyya, saboda sun kasance suna rayuwa ne da ruwa sai kuma mai sai da bino. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ɗau lokaci mai tsawo amma ba a sanya murhu ba, wato ba dafa abinci ba, wanda shine khairul bariya, wanda fi dukkan mutanen da suke cikin duniya daraja. To saboda haka dalilin saukar da wannan sura kenan da ta sauka ta yi ma annabi bayani sallallahu alaihi wasallam, lalle Allah ya maka buɗi a wannan shekara, za ku ga musulunci ya samu ɗaukakuwa sosai, mutane za su yi ta shiga. Sannan baya ka za ku samu ganima da yawa na Khaibar. Shine inna fatana laka fata mubina, mun yi maka buɗi da rinjaye, buɗi wanda yake mai yawa bayyananne. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sannan Allah subhanahu wataala ya zai gafarta maka zunubanka gabaki ɗaya wanda ka gabatar, wa ma ta'akhkhar da wanda ba su zo ba. Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Sannan zai cika ni'imominsa a kanka ya shirar da kai hanya madaidaiciya. Shi yasa a lokacin cikon waɗancan hadisai da muka karanta da aka saukar da wannan ayar, sai wani sahabi ya ce yanzu kai ka san matsayinka, Allah ya gafarta ma zunubanka gabaki ɗaya na da da wanda ma za ka yi a duniya gabaki ɗaya, amma mu ba mu san matsayinmu ba. An gane ko? Sai Allah ya saukar da aya ta gaba da za mu karanta, li yudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. To sai Allah yake cewa yansuraka Allahu nasran aziza, Allah zai taimake ka taimako wanda yake mabuwayi mai girma sosai. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, shine wanda ya saukar da natsuwa a cikin zukatar mu'minai. Natsuwa, sahabbai sun samu natsuwa sosai sabida sun yadda da abin da annabi ya yanke hukunci akai cewa a yi sulhu, a koma a yi haƙuri, kada a shiga Makka ɗin. Natsuwan da suka samu, sun yadda cewa annabi lalle manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah yana tare da su. To shi yasa suka samu natsuwa sosai, duk da dai abin ya dame su cikin zuciyarsu. Fi qulul yazdadu imanan ma imanihim, wannan kuma domin imani ya ƙara daɗuwa akan imanin da suke da shi. Walillahi junudus samawati wal ard, Allah yake runduna na sammai da ƙasa duka na Allah ne. Rundunoni na sama su ne mala'iku, na ƙasa kuma akwai iska, kamar yadda Allah ya taimaki annabi a wasu yaƙuƙuka da iska, Ya ci galaba akan kafirai. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance mai ilimi kuma mai hukunci. Wannan ayan tana cikin ayoyi da ake kafa hujja da ita akan imani na karuwa kuma na raguwa, saɓanin wasu firak ire-iren su Murji'a da sauransu da su Karramiya. Nan za mu tsaya, za mu je wato rabin lokaci. Yayin da muka dawo za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.